Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Al'umma, wanda muke gabatar muku a tashar mu ta APTV tare da Malam Zayed Abdullahi Suleiman Ɗorayi, wanda a wannan makon za mu tattauna ne akan batu na taɓarɓarewar tarbiyyar 'yan mata a wannan zamani. Shi ne batun da za mu tattauna da shi kamar kowane mako. Dama muna aje maudu'in da za mu tattauna a kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Zayed, sai kai sallama da masu sauraro, sai mu ɗora a cikin batutuwan da za mu tattauna domin ya zama mana cewar izina ko jan hankali ko kuma batun na Malam Bahaushe, gyara kayanka, wadda aka ce baya taɓa zama sauke maraba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine batun da za mu tattauna a wannan makon. Malam Zayed, ka ji maudu'in da za mu tattauna da kai a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma na wannan makon.
Na'am. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamani ala rasulillah. Kwarai da gaske haka abin yake. Wato ita mace idan muka ɗauke ta, za ka ga cewa ita a jingine take gaba ɗaya. Idan tana yarinya ko kuma tana ƙarama, za ka ga mahaifinta ke kulawa da ita, ke ɗawainiya da ita. Idan ta yi aure, za ka samu mijinta ke kulawa da ita, ya zamo shi ke ɗaukan dukkan wata ɗawainiya da nauye-nauye nata. Idan ta tsufa, za ka samu jikoki, wani lokaci tattaɓa kunne, su ne ma za ka ga suna kulawa da ita. Idan ta yi tsayin rai, ɗinta ma su kula da ita, ko kuma gigigi ko kuma magaga, dukkan su su ga zamo su suke ɗawainiya da wannan wato baiwar Allah ita mace.
Ɗawainiya na mace.
Kaga kenan rayuwar mace rayuwa ce wacce take mai tsaro kuma cike take da kariya. Sannan ana buƙatar ta zamo wato a killace, kamar yadda wato Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mata lokacin da za su fita wato idi.
Salam. Na'am.
Ummu Atiyya al-Ansariya take faɗa, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita da Baihaqi a cikin Sunan Kubra, cewa an umarce mu da mu fita idi gaba ɗaya mata. Take cewa hadda wato 'yan mata wanda suke al'ada da kuma waɗanda suke wato budurwai wanda suke dab suke da balaga. Saboda kunyar da ake ba su da tsaro, za ga a cikin darbuka ake ba su, ake ajiye su. Ba kowa ne zai iya kallon wannan wato matan ba wanda suke dab da balaga, ana ba su tsaro sosai. To kaga idan muka kalli wannan kaɗai, hadisin yana iya nuna maka yanda za ka ga wato musulunci ya ba wa mace cikakkiyar kulawa da kuma cikakkiyar 'yanci. Duk da yanzu za ka ga akwai waɗanda suke sun fi turawan zaƙewa ma da kuma suna wuce kiɗa, suna wuce makaɗi da rawa.
Makaɗi da rawa.
Za ga suna kawo wasu abubuwa wanda an riga an cakuɗa ɗabi'un mace da al'ada da aro da yayi, duk kuma wannan ana kiransa da suna wai shi 'yanci.
Gaskiya ne.
Bayan musuluncin ne ma ya ba da 'yanci gaba ɗaya. To kaga wannan ke nuna maka irin kariyar da ake ba wa mace. Sannan mace ba za ta iya rayuwa ba, duk nasarar da ta samu za ga akwai wani jajirtacce a bayanta.
Gaskiya ne.
Ko dai mahaifi, ko dai ɗa, ko dai uba, ko kuma miji, ko kuma wa ko ƙani, su suke tsayawa. Wanda ke nuna maka cewa ita mace ba ta iya aurar da kanta. Shi yasa a duk lokacin da za a yi aurenta ake cewa ma sai da wali. Sharaɗin aure ma sai da wali.
Gaskiya ne.
Amma kaga namiji zai iya kulawa shi da kansa, zai iya aurar da kansa, zai iya karɓawa kansa aure.
Ƙwarai kuwa.
Amma mace duk yadda ta kai da shekaru, duk yadda ta kai da ƙasaita da girma da kyau da izza da tunƙaho, ba za ta iya aurar da kanta ba. Sai dai ɗanta kuma zai iya aurar da ita, babanta, ƙaninta, dukkan wani wanda yake waliyi. To kaga wannan ke nuna ma yadda musulunci ya ba ta tsaro a ko'ina. Ana so a nuna maka cewa tana da muhimmanci domin ita duniya fa za ta samar.
Ita mace.
Ita mace, domin gwamna, malami, shugaban ƙasa, soja, ɗan sanda, dukkan wani ɗan kasuwa, dukkan wani ɗan adam da ke iya zamowa wani abu a rayuwa, za ga mace ce ta haife shi.
Gaskiya ne.
Wannan macen kuma ita take da ƙwarai da gaske, take da wato take da kusan 100% na tarbiyyarsa, ko kuma ka ce 90 ko 70% tarbiyyar ita ce take ƙoƙarin koya masa. Tun daga lokacin da ke tasowa har ya kai tsakiya har ya kai zuwa ƙarshe. Za ga duk kusan ita macen ita ce take ɗora shi a kan hanya.
Gaskiya ne.
To kaga kenan tana buƙatar a bata ilimi, a bata tsaro. Bai kamata ta zama ballagaza ba, bai kamata ta zama shashasha ba. Domin aka samu mace ballagaza, to ballagazozi za ta haifa. In aka samu mace shashasha, shashoshi za ta haifa.
Gaskiya. Mm.
To kaga idan aka samu mace mai ilimi, mai tarbiyya, mai hankali da hazaƙa, za ta samar da wato yara masu hazaƙa. Shi yasa ita mace da kake gani jami'a ce. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa cewa nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ka gani manzo Allah Subhanahu wa Ta'ala ke faɗa a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Wato matayenku kaga gonannaki ne, an siffanta mace da gona saboda ita gona ko kuma ƙasa duk abin da aka shuka mata za ta fitar da shi.
Mm. Gaskiya.
To kaga in aka fitar da, wato in aka shuka mata maiwa za ta fitar.
Mm.
Idan aka shuka mata gero za ta fitar, masara, tufa, dukkan wani tsirrai za ta fitar da shi, mai kyau ko mara kyau.
To kaga a nan zai yiwu kenan in ma a shuka mata abu na daidai, in ma aka san haka, duk abin da aka shuka mata ko aka gina ta a kai, akan haka za ta ɗore.
Duk abin da aka shuka ta, duk abin da aka ɗora ta akan haka za ta ɗore.
Mm.
Shi yasa za ga in an shuka ƙasa, in an shuka kai abin da ya shafi tsirrai kamar gero, dawa, masara, shinkafa, za ta fitar da shi.
Mm. Mm.
Haka idan an shuka mata wato tsirrai da suke da dafi a jiki kamar tirirribi da Gwaska da sauransu, wato da gwaiwar jaki, za ga duk za ta fitar da su, za ta tsirar da su, za ta samar da abin irin da ake so.
Gaskiya ne. Mm. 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 Za ta tsirar, gaskiya ne.
Shi yasa Maɗaukakin Sarki ya yi magana cewa nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Kaga wato asalin kimiyya da aka bayar.
Na'am.
Wannan aiki aka ba wa wanda suke 'yan wato 'yan agric sosai, 'yan kimiyya na sanin noma da abin da yake.
'Yan kimiyya, eh. Mm.
To an kwatanta ita wannan macen, kaga ita take samar da abubuwa, za ta iya samar da mai kyau, za ta iya samar da mara kyau.
Gaskiya ne.
Shi namiji za ka ga ai taimako ne da agaji yake mata a kowane lokaci domin ta zamo ta samar da abin da yake wato na daidai.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Daga ran da mace aka ce ta yi aure, ai za ka ga tunaninta daga ita har namijin tunaninsu gaba ɗaya ba nasu ba ne. Tunani ne na duniya. Dan za ta iya haifo alƙali, za ta iya haifo gwamna, za ta iya haifo malamin hadisi, za ta iya haifo mahaddacin Ƙur'ani, za kuma ta iya haifo akasin haka.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Mm. Shugaban ƙasa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan yana nuna maka lallai matsayi da girma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa 'ya mace.
Gaskiya.
To wayannan girman da Allah ya ba su ya kamata su banzatar da shi? Ya kamata ya zama TikTok, Facebook, social media ya zama gurin da za su zubar da mutunci? Gurin da za su nuna wa duniya cewa su ba su da tarbiyya ne?
Ai ko yanzu abin da ake fama, Malam Zaid, ba kyan gani.
To kaga kamata yayi a ce haka. Na'am.
Abin da mata suke a wannan dandali na sada zumuntar zamani, mazan ma ba sa iya fitsara irin yadda matan nan suke yi.
To ai dama kaga in ka kalla yanzu duk wacce kaga take wani abu na rashin kyautawa a social media, tambaye ta ka ce, "Dan Allah kina addu'ar ɗanki ko ‘yarki ta gaje ki?"
Ƙwarai da gaske. Mm.
Ba sa ta yi ba.
Gaskiya ne.
Amma idan kika zama nitsatsiya, kintsatsiya, za a yi sha'awarki. Ba sai kin nuna tsiraicinki ba, ba sai kin nuna rashin mutuncinki ba. In kika nuna tarbiyya da iyaye suka ɗora ki a kai, wato za ki samu followers, za ki samu duk abin da kike so ki samu.
Mm.
Ba za ka ce mata ba za su yi social media ba.
Mm.
Abu ne mai kyau, amma idan an tafiyar da shi yadda ya kamata.
Gaskiya.
To kaga wannan yana nuna mana cewa idan har mata za su zamo sun banzatar da kansu a kafofin sada zumunta, to wato wannan yake nuna maka goben matasanmu ba mai kyau ba ce.
Mm. Gaskiya.
Domin a duk lokacin da mutane suka zamo ko mata suka zamo masu ilimi, masu tsayin daka akan tarbiyya, akan ilimi, akan shiryar, to za ka ga an samar da al'umma mafiya kyau.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ta zama wannan kuntum khaira ummatan ukhrijat linnas.
Mm.
To wannan sai a samar da ita kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am, to Malam Zaid, yanzu idan ka duba za ka ga abin takaici, duk gurare da za ka ga na cin abinci, guraren shaƙatawa, guraren hutawa, guraren wanka da dai duk wani guri da za a ce na gun nishaɗi ne. A wannan lokacin za ka ga 'yan mata ne birjik ga su nan ko'ina suna gudanar da rayuwarsu, wanda kuma bai kamata a ce an ga 'yan mata a irin waɗannan guraren ba. Wane jan hankali za a yi, izina kuma da abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta bayar akan ita ɗiya mace, kamar yadda yanzu kake faɗar gatan da addinin musulunci ya ma mata?
To kamar yadda ka sani cewa Wato turren gini turren zane.
Gaskiya.
A duk lokacin da ka sai rariya, ka san cewa dole za ta zubar da ruwa.
Mm.
Da haka duk wanda ya je ya ɗauko wacce take shashasha ko wacce bata san kanta ba, ita ce za ta dinga samar da irin waɗannan yara.
Subhanallah.
To bai kamata a ce mutane irin waɗannan wanda suke ba su da manufa, ba su da wato tarbiyya, ya zamo suna burge su ba.
Mm. Mm.
Wannan kenan. Na biyu, bai kamata ya zamana a samu mata musamman a gurare har mazan ma, babu wani shashanci da yake zamowa ado ga namiji ko wai ga mace, duk babu.
Mm.
Domin inda shashanci zai zamo ado ko ya zamo wato ado ga mace ko namiji, to da an samu mutane da yawa sun yi irin wannan.
Mm.
To amma za ka ga tsirari ne wanda wannan tsirarin kuma su suke rusa tarbiyya. Shi yasa za ka ga su mata suna son abubuwan da ya shafi biki da taro.
Gaskiya ne. Mm.
Shi yasa lokacin da su wasu kamar masu wuce makaɗi da rawa da suka zo dama, sai suka zo musu da irin waɗannan zamanannukan da irin waɗannan abubuwan don a ƙara baza masu izuwa ga dawa don kuma su karɓi wannan.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Za ka ga komai, an gama biki na sakandare a yi mai biki, an gama jami'a a yi mata biki, anko sa rana a yi mai biki, komai biki.
Mm. Komai ma yanzu ya zama biki.
To balantana kuma a zo magana irin su birthday da sauransu, komai ya zama biki da taro yanzu ake.
Mm.
Su kuma mata irin waɗannan abubuwan a nan ake samun wato lalacewar tarbiyyarsu.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Wasu za su haɗu da yara marasa tarbiyya su zama sun hure musu kunne.
Mm. Gaskiya ne.
Musamman yanzu kuma ga gidan shaiɗan ba ƙofa, wato social media, waya kenan.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum yake so zai yi zai yi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To wannan jan hankali da za mu yi, iyaye ya zama wajibi su zage dantse wajen yin addu'a da kuma ɗora 'ya'yansu a tarbiyya ta gari.
Gaskiya.
Sannan kar ya zama aikin iyaye, hatta su maƙwabta ya zamana suna da wannan ƙoƙarin.
Mm. Mm.
Iyaye su yadda cewa maƙwabta suna da haƙƙi a kan 'ya'yansu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Maƙoci da maƙoci ya yadda cewa yana da haƙƙi. A zamanin da za ka ga iyayenmu da kakanni, za ka ga ko da wani abu aka tashi za a yi, sai ga uba guda ɗaya na layin ya yi wa kowa kayan sallah ne, kaciya za a je a kai yara.
Mm.
Duka shi zai kai su, ya siyo musu kaji, ya siyo musu duk abin da ake siyowa.
Gaskiya ne. Mm.
Sai dai uba ya zo ya dawo ya tarar an yi, ba kuma nuna bambancin cewa wane mai kuɗi ne ko wane mara kuɗi ne, duk ba a wannan.
Mm.
To amma yanzu iyaye ba sa yadda da kallo ma idan kai wa yaro dan na harara don tsawatan masa, to iyaye sai ka ga sun ɗau mataki har ya kai ga hukuma abin.
To, Malam Zaid, da ka faɗi wannan batu na a baya al'ummarmu zai kasance mutum ɗaya a layi shine zai ɗau nauyin ɗawainiyar yara gaba ɗaya, wanda su yaran nan suna da iyaye, wataƙil iyayen yaran ma sun fi shi ƙarfi na wadatuwar aljihu na abin da za su yi, amma ƙarfin hali duk abin da zai haɗa da sa'annin 'ya'yansa gaba ɗaya a layin nan yayi. Wata yarinya da muka tattauna da ita a kwanakin baya tana nadama na yadda ta shiga harkar yawon banza da bin maza da sauransu. Tana faɗa cewar mahaifinta ya rasu ne, da kuma ya rasu a layin an rasa wanda zai ɗauki ɗawainiyar ƙannanta ma na zuwa makaranta, balantana abin da za su ci ita da mahaifiyarta. Tana nuni da cewar wannan halin shi yasa ta shiga harkar yawon banza da bin maza, ta jefa rayuwarta a cikin irin wannan haɗari. To kaga kenan yanzu al'umma ba za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yan da wataƙil sanda mahaifinsu yana raye yana iya yi musu hidindimu waɗanda yake su ba za su iya yi ba, amma yanzu ya faɗi ya mutu, a ce kuma a rasa wanda zai iya ɗaukar nauyin marayu a layi, har ta kai ga babbar yarsu ta fita tana karuwanci domin ta samu abin da za su ci kuma ta biya musu kuɗin makaranta.
Ƙwarai da gaske.
Shin wannan abin wanne jan hankali za ka yi ga al'ummarmu na wannan lokaci?
To al'ummar mu ta yanzu kusan dama al'umma ce ta kallo, ba wai ta karantawa da sauraro ba.
Na'am.
Duk abin da za a ce kallo ne shine aikinsu. Shi yasa za ka ga yanzu idan an samu, za ka ga mutum yana hidimtawa, amma da zarar ya mutu sai ka ga wato abokansa ma, ba ma maƙwabta ba, ba za su iya zuwa gidansu agaza musu ba.
Mm. Mm. Subhanallah.
To kaga wannan abu ne wanda dole ya baza ma ɗan adam, ya rikita tunaninsa.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma ita rayuwa sai an ci, sai an sha, sai an yi lafiya, sai an yi rashin lafiya.
Dole ne. Mm.
Wanda dukkansu kuma suna buƙatar wato ɗaukan nauyi ne.
Gaskiya ne.
To kaga wannan labarin yana da tashin hankali. Zai zamo kaga iya abin da mutane suke iya yi guda ɗaya shine da suke ganin taimako.
Mm.
A 90s zuwa 80s idan abu ya faru agaji ake kawo wa mutum. Amma a yanzu kaɗai abin da ake yi bidiyo ake iya masa. Sai a turo shi kafofin yaɗa zumunta.
Gaskiya ne.
Daga nan su kuma su yi ta tattaunawa, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Daga nan kuma sai a sake jiran wani abu mai jan hankali da zai faru a sake tuttura.
Subhanallah.
Amma da aka tuttura ba za su iya amfani da kuɗinsu da ƙarfinsu da lokacinsu wajen su ga sun taimake su ba. Akwai wanda in yi posting ya ce ga waɗannan suna neman taimako, za ga an agaza. Amma fa sai dai kawai kowa ya dinga faɗa albarkacin bakinsa.
Kawai.
To kaga ta yaya za a yi al'umma ta zamo ta hau kan tsari, ta hau kan daidai? Ta bazama, ta je don ta kula da ƙannenta da aka bari, duk da wannan ba hujja ba ce ba.
'Yan uwanta.
Dan dole duk yadda ɗan adam ya kai ga shiga cikin ibtila'i, dama dole ka jure, ka yi haƙuri, ka yi juriya. Shi yasa Allah ya ce wal kaziminal gaiz, da masu haɗiye fushi, masu kamewa, da su yi haƙuri da jarabawar da ake musu.
Mm.
To kaga sun bazama 'yan unguwa da mutanen unguwa, an saki addini, an saki al'ada, wanda ba a yi ƙoƙarin an taimake su ba.
Gaskiya ne.
A da za ka ga mai unguwa da ake ba shi mutunci da kima da daraja shi ne zai fara kallon wannan ya kawo agaji. Mutum ɗaya kawai za a iya nunawa, mai unguwa ya nuna masa ko wani malamin unguwar ya nuna, sai ga lokacin da zai ɗauki nauyinsu da cinsu da shansu da karatunsu da dukkan wata ɗawainiya na lafiyarsu da abin da ya taso, ba ma wanda zai sani har sai ga yaran sun taso.
Mm. Gaskiya ne.
To amma yanzu ba a samun haka.
Gaskiya ne.
Ya zama wajibi mu yi ƙoƙari mu dawo, mu je wato hankalin mu ya dawo jikinmu. Dole sai mun yi riƙo da addini da al'ada.
Gaskiya.
Al'ada da bata saɓa wa addinin musulunci ba.
Shari'a. Mm.
Shi yasa Imamu Sa'adi yake cewa wal aslu fil adatina ibaha hatta yaji usarifil ibaha. Asali duk wani abu da yake cikin al'adar mu halal ne, sai abin da shari'a ta zo ta haramta mana shi.
Na'am.
Yanzu kaga al'adar Malam Bahaushe yana da taimako tun kafin zuwan musulunci da ƙaunar juna, da musulunci ya zo sai ya tabbatar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Malam Bahaushe yana dilin da wato bokaye da mushrikai kafin zuwan musulunci.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga al'ada ne. Da musulunci ya zo sai ya nuna wannan cewa ba daidai ba ne ba, wannan shirka ne, in mutum ya mutu wato ba zai samu rabo na aljanna ba.
Al'ada ne. Gaskiya ne.
To kaga sai a tsautu.
Mm.
To kaga waɗannan addini da al'ada in aka yi riƙo da su da sanin ya kamata, to sai ga al'umma ta hau kan layi, ba za a dinga samu ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kamar yadda na sha faɗa, galibi duk wanda kaga yana iskanci ko yana rashin kyautawa, in an matsa shi za a ji meye dalilinsa.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ita kuma shari'ar musulunci ba za ta yi maka uzuri da wannan dalilin ba, amma za ga yana da dalili.
Da wannan dalilin gaskiya.
In aka zauna da shi, a zauna da su irin waɗannan a gano matsalolinsu, sannan in an gano matsalolinsu a san yadda za a iya magance shi.
Gaskiya ne.
Al'ummar idan yaro a layi guda ɗaya mahaifinsu sai ya rasu, wallahi idan aka ce duk layin nan aƙalla a samu mutum 10 ko 20 a layi magidanta, a ce duk wata su ba da 1,000 a kai wannan gidan, za ka ga sun rage kuma ba za su yi wani abu ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ragewa ba ƙarami ba ma kuwa.
Kaga ba za a sami irin wannan rashin tarbiyya ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma ku ba ku ɗauki nauyinsu ba, sannan ku ba ku taimaka musu ba, ta yaya za su yi su ga girman ku? Kuma tarbiyyarsu ta gurɓace, tarbiyyar 'ya'yanku ma sai ta gurɓace.
Tunda suna tare da su ba.
Yauwa, duk wanda ya zamo yana murna, yana shewa da rushewar tarbiyyar wata yarinya ko wani wato ɗa, to ka sani ba kai ma ɗanka zai iya zamowa haka ko ƴarki za ta zama iya haka.
Kuma yanzu za ka ga yawanci za ka ga sai dai in yarinya ta lalace a riƙa zinɗanta.
To ka gani?
A tare a majalisa a riƙa maganarta ana zinɗanta maimakon a je a binciko matsalar, wataƙil samari uku ko biyar da za su yi zinɗan nan za su iya fito da ita, ko in ce za su iya tsamo ta daga cikin waccan masifa da ta faɗa.
Ai shi wanda ya faɗa cikin bala'i, abin da yake baza masu gani suke yi ba a damu da su ba, ba su da muhimmanci.
Mm. Mm. Mm.
Amma da za a samu mutum ɗaya, biyu, samari uku su je su zauna da ita, meye matsalar ki?
Mm.
Kaza ne matsala ta.
Mm.
In suka yi mata magana za ta ci.
Gaskiya ne.
Amma idan kullum sai dai su yi nuni, su yi zumɓe, su ba da labari, to kullum raina su za ta yi.
Mm. Gaskiya ne.
Mutuncin su sauka zai daga wato daga zuciyarta.
Gaskiya ne.
Amma a kira ta a zauna da ita, za ta gane ma an damu da ita kuma ana ƙaunarta.
Mm. Gaskiya ne.
Haka duk wanda ya zamo ya lalace shi ma, duk da muna magana ne akan mata.
Mm.
To duk wacce ta zamo an yi haka, an zauna da ita, an yi magana da ita, to zai yana nuna cewa ta yadda cewa lallai an damu da ita kuma an damu da ta gyaru.
Gaskiya ne.
Da haka ita ma za ta yi ƙoƙari ta gyaru.
Ƙwarai kuwa.
Za ta zayyana abubuwan da ke damunta, Sannan su kuma sai su yi ƙoƙarin yadda za su wato samar da mafita. To rashin samun ƙungiyoyi masu rajin taimakawa al'umma ne babu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma a ce akwai wasu ƙungiya da suka yawaita irin masu kulawa da marayu. Haka gwamnati ya kamata ta yi ministry na kulawa da marayu.
Gaskiya ne.
Zama akwai kawai marayu ake taimaka ko a state ko kuma a federal, a matakin jiha ko gwamnatin tarayya, ya zama an yi wata cibiya sosai don a rage wato tarnaƙin rashin tarbiyya, a dakushe shi.
A duk matakin jiha ko gwamnatin tarayya duk za a iya yi. Saboda akwai buƙatar a taimaka marayu gaskiya. Ƙwarai kuwa. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Zayat Abdullahi Suleiman Ɗorayi da wannan gudunmawa da aka ba mu ta cikin wannan shiri na zauren al'umma. Sai makon gobe idan Allah ya kai mu za mu kasance tare da kai mai kallon mu a cikin wani sabon shirin.